Bismillahirrahmanirrahim. Ƙaddara ce. Babi na 19. Kar ku manta da like, comment and gode. Ba wai ina faɗa miki haka don biki zauna da ni ba. A'a, ina faɗa miki don ɗa na kowa ne. Allah ya kiyaye gaba, ya sa hakan ya zamar miki darasi a nan gaba. Sosai ya Ahmad ta yi masa godiya, ni ma na masa godiya. Matarsa ya ƙara kira muka ƙara gaisawa. Sannan muka yi masa sallama muka wuce. Ko a mota nasiha ya ci gaba, domin sosai kuma nasihar ta shiga jikina. A ƙofar gida ya sauke ni, sannan ya wuce ko gidan bai shiga ba. Ko da na shiga, tun kafin mama ta tambaye ni na faɗa mata duk yanda muka yi. Lafiya ƙalau na fara zuwa Islamiyya, ba ni da matsala. Ko dan na saka a raina karatun zan yi ne, ban sani ba. Amma sosai nake gane karatun. Ba na kula kowa a ajinmu, abin da ya kai ni shi kawai nake yi. Duk yanda mutum yake son shiga jikina, baya samun fuska. Musamman da ajinmu ya kasance akwai maza. Sosai na ƙara kame kaina. Dan Allah yana gani na tsani duk wani namiji a rayuwata. Dan gani nake duk halinsu ɗaya, babu wani bambanci. Sosai nake karatuna, don hadda ma nake. Koyaushe da Ƙur'ani a hannuna ko kuma tasbaha. Ba wani sakewa nake a gidanmu ba, da haka ban san me yake faruwa ba. Shiru na ga mama tana yi. Kayan snacks da sauran abubuwa. Baffanmu bai fita kasuwa ba, kuma na ga 'yan uwansa wasu ma sun zo. Sai dai na kasa tambayan me yake faruwa. Wajen ƙarfe 3 na yamma sai ga Best. Da ihu ta shigo gidan kamar mahaukaciya. Allah ya sa Little ba ta hannunta. Amarya, amarya, kina ina? Da mamaki na fito ina kallonta. Yau kuma haukan nata ta nan ya biyo kenan. Ko wace amarya kuma oho mata. Mama ta riƙe tana rawa. Har lokacin ina tsaye a gefe ina kallon su. Murmushi kawai nake yi. Hannuna ta janyo, amma na kasa biye mata mu kamar yadda muka saba. Wai mama, ina amaryan ne? Ba ta nan. Sai lokacin na yi magana, wai ke wace ce amarya? Ke baki da hankali. Matsala ta da ke. Kamar ya wace ce amarya kuma sashi na? Wallahi ban sani ba, da gaske fa. Baki san yau aka saka rana Humaira da yaya Halifa? Gaba ɗaya na ma kasa magana. Na rasa ta cewa wane ya Halifa? Na tambaye ta gaba ɗaya idona a waje. Mama, amma shine baki faɗa min ba? Na yi magana kamar zan sa mata kuka. To kin mai da kanki matar kulle, ya kike so na miki? Kullum kina ɗaki. Magana wannan ba za ki ba, ya kike so a yi to? Amma mama, ba sai ki faɗa min ba. Lalla ki zo mu je mu tattauna. Hannuna ta ja muka shige ɗaki muka zauna. Wai yaushe za ki dawo rayuwarki kamar da ne sashi na? Babu rana, Best. Na faɗa kamar na yi kuka. Dafa ni ta yi, me yasa? Saboda ni kaɗai na sanya nake ji a cikin zuciyata. Tunaninsa kike yi ne? Me zai saka na yi tunaninsa, Best? Kawai dai zuciyata koyaushe tana min zafi akan abubuwan da na aikata. Ki gode wa Allah sashi na. Kin tuba ba tare da lokaci ya ƙure miki ba. Sannan iyayenki sun yafe miki. Kuma kin ce min doctor ya kai ki gidan Baba Abbas. To kin ga zuwa yanzu ya kamata a ce kin manta da komai da komai. Yanzu ya kamata ki tsaya ki fuskanci gaba. Ni dai gaskiya ina son Sumayya ta dawo. Ina son ganin buzuwa a tare da ke sashi na. Amma gaskiya bana son wannan Sumayya. Yanzu burina ke ma ki yi auren ki ki aure. Na katse ta da sauri kamar wacce ta kira min mutuwa. Ni da shi mun yi hannun riga. Yayi gabas na yayi gabas na yi yamma. Na faɗa ina kau da kai. Baki da hankali amma ko? Ta tambaya tana hararata. Yanzu ni dai faɗa min yaushe Halifa ya fara soyayya da Humaira? Duk matan duniya sai wannan ƴar yarinyar zai aura? Na faɗa ina taɓe baki. Dallatu, ko kina baƙin ciki ne? Ganin yadda take hararata tana kumbura fuska ya sa ni dariya. Na tuba ƙanwar ango, yaya amarya. Yawwa, me da me za mu yi da biki? Wata 3 kacal fa aka sa. Babu abin da zan yi. Ni dai Allah ya sanya alkhairi kawai. Na faɗa da murmushi a fuskata. Kawai ta ce min, ya makaranta? Ta faɗa tare da kau da magana. Alhamdulillah, karatun na mini daɗi sosai. Hira muka ci gaba dai, duk da rabin hiran akan bikin ne. Zan iya cewa alhamdulillah, dan duk taban jikina ya fita. Sai dan taban da yake a zuciya yana nan babu inda ya je. Shi ma jikina ya fara dawowa. Da haka babu abin da zan ce wa Allah sai dai godiya. Ta ɓangare ɗaya karatuna ya fara nisa. Dan dama can da karatuna sai dai shiririta kawai. Ga shirye-shiryen bikin Humaira na ta matsowa. Shiri ake babu kama hannun yaro. Gyaran jiki sosai ake mata a gida. Har yau ban daina mamakin wai ya Halifa zai aure ta ba.
Sosai yanzu muke shiri da Baffa, tamkar wani abu bata taɓa faruwa na rashin jituwa a tsakaninmu ba. Yau haka kawai na ji ina son zuwa gidan Best don ba na zuwa ko ina, iyakaci na makaranta. Mama na tambaya, ta ce sai dai na tambayi Baffa. Ko da na faɗa masa, kuɗin mota kawai ya bani. Anjin na shirya don ta min rakiya. Ko da na fito mama ƙare min kallo take. Sai kuma ta ce na je na saka kwalli da fauda. Ayya mama, ni kan kwalliyan me zan yi? Hakan ma ya isa, na faɗa ina ɓata rai. To ki yi zaman ki kawai, bayan da na iya. Haka na saka ƙwallon, amma ban saka fauda ba. Yawa ko ke fa, mace babu kwalli ai ba mace bace. A bakin titi ya sauke ni. Mai napep ɗin a ƙafa nake ƙarasawa gidanta. Buzuwa, Buzuwa. Juyowa ne ban ga mai kira na ba. Sai wata mata mara kyan gani da na gani a bayana. Ɗauke kaina ne kawai na ci gaba da tafiya. Buzuwa ta ƙara kira na. Tsayawa ne kawai ina kallon ta. A raina ina jin kamar na san ta. Baki gane ni ba ko? Boss lady ce fa. Mamaki, tsoro, firgici ne duk ya same ni a lokaci ɗaya. Kallonta nake sosai ina tabbatar da zancenta. Ki daina mamaki Buzuwa. Kalli yanda na koma. Babu komai a cikin rayuwar bariki da bijirewa iyaye. Sai nadama da dana sani mara amfani. Tabbas na san ko haƙƙin 'ya'yan da na lalata ba zai bar ni ba. Ban san yara nawa na ja harkar bariki ba. Yau ki kalle ni ki ga yanda na zama. Ƙawata ce ta ce min akwai wani Alhaji mai kuɗi. Na zo mu je. Na bi ta saboda na yarda da ita. Tabbas Buzuwa na samu kuɗi, amma na samo cuta. HIV ce ta maida ni haka. Duk kuɗin da na samu ya tafi a magani. Ban ƙaru da komai a bariki ba Buzuwa. Kuka take sosai tana bani labari. Ni kaina da take ba labarin kuka nake. Sosai na ƙara tsorata da lamarin duniya. Yanzu me kike a nan? Gidan karɓar sadaka na zo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai nake maimaitawa. Ban san da mai zan taimake ki ba, amma zo mu je. Har gidan Best muka je da ita, na ce ta jira ni a ƙofar gidan ina zuwa. Da sallama na shiga, tana zaune ita da Little suna kallo. Ganin a yanda na shigo mata a birkice yasa ta ajiye Little tana tambayar ko lafiya? Idan kina da cash ki bani please. Cewa ta yi bata da kuɗi, bai wuce 2,000 ba. Na ce ba zai yi ba. Saboda haka ta bani ATM nata, na tafi zuwa wajen mai POS. 20,000 na ciro na miƙa mata. Na yi mata kwatancen gidanmu. Ki samu ki zo gidanmu za mu yi magana. Har ƙasa ta tsugunna tana min godiya. Sallama na mata na koma cikin gida. Kuka sosai nake wa Best. Ina ba ta labarin Boss Lady. Ke yanzu tausayinta kike ji? Ta tambaya tana taɓe baki. Sosai Best, na faɗa ina hawaye. Me zaki mata yanzu? Zan taimake ta, wataƙila ni ma Allah ya taimake ni. Ta yaya? Na ji Yaya Ahmad ya ce kyauta suke ba da magani. To kin ga zan iya sawa ya taimake ta. Ke ture maganar taimako yanzu. Shin kin lura da ya Ahmad yana son ki kuwa? Dafe ƙirji na yi ina kallon Best baki buɗe. Sai kuma na yi dariya na ce baki da hankali ke wallahi. Wane irin so kuma? Dukan cinyata ta yi ta ce, ki wallahi da gaske nake miki fa. Bugun ƙirjina ne ya ƙaru. Tunanuka ne suka fara gilma min a rai. Sosai maganar Best ta dake ni, saboda abu ne ban taɓa kawo shi a raina ba, ko kusa ko alama. Ta ya za a ce ya Ahmad yana sona? Bayan duk yanda ya san tarihin jiya na, wanda bai sani ba ma, idan ya zo ya sani tabbas ba zai aure ni ba. A tunanina ya Ahmad kawai yana tausayi na ne, da ɗauka ta a matsayin ƙanwarsa. Kuma ko ya Ahmad zai ce yana sona ma, ba zan yadda ba, domin ban dace da shi ba. Cutarwa ce a gare shi, a ce yanda yake a natsen nan ya aure ni. Gaskiya ba zai yiwu ba, ba ma zan amince ba. Ke ai baki da hankali, baki san ma abin da kike faɗa ba ne. Ta ya ma za a ce haka? Na faɗa ina hararar Best. Dariya ta yi ta ce shikenan, time will tell. Za mu jira lokaci. Hararta kawai na yi ban ce komai ba. Ni fa gwanda da kika zo, bara na ɗauko mana ɗinkunan bikinmu. Abu na ta matsowa, kuma na ga idan na tsaya jiran ki ba za mu yi abin arziki ba. Ban ce mata komai ba, har ta hau sama. Yauwa, duba ki ga sun yi kyau. Sosai nake kallon kayan, sun yi bala'in burge ni. Sai dai basu bani sha'awar in saka su a jikina ba. Sun yi kyau sosai. Gaba ɗaya dogayen riguna ne aka yi mana. Duka yaushe kika bada ɗinkunan? Na tambaye ta ina kallon ta. Ke dai zauna. Yanzu mayafai da jaka da takalmi sai sarƙa za mu ƙara siya. Ke dawa?
Ni kam na daina saka mayafi. Waɗannan kayan ma ni bai zama lallai na saka su ba. Na faɗa ina ajiye kayan da suke hannuna. Cikin zolaya Best ta ce, "Ƙwarai kuwa, ni ma na sani ustaziya." Dariya na yi kawai na ce, "Ke fa banza ce." Abinci ta kawo mana muna ci, duk na ga na kasa sakewa. Gaba ɗaya yau ɗin. Abu biyu ne suka hana ni sakewa. Na farko Boss Lady, na biyu maganar ya Ahmad da ta ƙi wucewa a raina. Sai bayan la'asar na bar gidan, na tafi gida. Har na koma gida gaba ɗaya na kasa sakewa. Maganar da Best ta yi ta tsaya min a raina sosai. Ta yaya ma take tunanin aure tsakanina da ya Dakto? Mutumin da ya san ni gaba da baya. Ko da matan duniya sun ƙare, babu abin da zai yi. Kamar yadda Khalil yake faɗa, ba ni da tarbiyyar da za a haɗa zuri'a da ni. Don haka na san shi ma ya Ahmad hakan ne a wajensa. Don haka na samu na cire maganar a cikin raina. Shirye-shiryen bikin Humaira ya kankama, don har mun fara karɓar baƙi. Mutanen da suke zuwa bikin ko sun fi waɗanda suka zo nawa yawa, babu ma haɗi. Sai dai wani abu da yake ɗaure min kai, da sun ganni za a fara magana ƙasa-ƙasa. Ban kawo komai a raina ba. Yau za mu fara event. Duk yanda Best ta so na yi ƙunshi na ƙiya, har sai da ta haɗa ni da mama sannan. Sun ƙi ganewa, ni kwata-kwata ba ni da sha'awar abubuwan ma a halin yanzu. Ko burge ni ba sa yi. Yau aka yi kamu, gobe walima, jibi a ɗaura aure a miƙa ta gidanta. Wajen taron ya cika sosai. Waje na fito neman Best, kamar an ce na bi wata hanya. Maganar da na ji ana yi ne ya sa na kusan yanke jiki na faɗi. Wallahi da auren ta biyu. Na farkon ta kashe sa ita da saurayinta. Sannan ta auri saurayin, aiko ya ci ubanta ya koro ta. Ba ku ga yadda ta zama yanzu ba. A hankali na fara ja da baya ina hawaye. Kenan dama duk kallo na kawai ake. Ta yaya suka san me ya faru da ni? Ko da na koma wajen taron, duk wanda ya riga yana kallo na. Kawai sai na ji a jikina maganar da suke kenan. Barin wajen na yi, na je na samu waje ɗaya na zauna ina hawaye. Wani sabon da na sani ne ya ƙara rufe ni. Har aka tashi a wajen ban koma ba. Zamewa na yi ni kaɗai na koma gida. Gaba ɗaya na kasa bacci. Ganin yadda ‘yan uwana na jini suke yaɗa min magana. Abin ya ɗaga min hankali. Kenan kowa kallo na yake kawai? Amma ta yaya suka san komai da ya faru? A hankali zuciyata ta bani Baba Musa da matarsa. Ido na kawai na limshe, hawaye na zubo min. Yanzu ya zan yi? Na tuba na koma ga Allah. Amma mutane sun ƙi su gane. Ko da safe da na tashi muka haɗu da mama. Kasa jurewa ne. Kasa jurewa ta yi ganin yanayin da nake ciki. Hannuna ta ja har ɗakin Babba. Me ya faru, Sumayya? Babu komai ma. Na faɗa ina sauke ido na ƙasa. Hawaye yana zubo min. Hankalin mama ne ya tashi. Ta dinga tambaya ta me ya faru. Ganin duk yadda take damuna. Ganin duk yadda ta damu ne ya karya min zuciya. Rungume ta kawai ne ina kuka sosai. Ma, ki yafe min kin ji dan Allah. Sau nawa zan faɗa miki na yafe miki, Sumayya? Rarrashi na ta so mai sannan muka fito. Gidan su Best nake son tafiya, sai dai ban san me zan tarar can ba. Ga har yanzu babu waya a hannuna. Lafiya lau aka yi biki aka gama. Amma Allah kaɗai ya san baƙin cikin da na ƙunsa a raina. Mun kai ta lafiya alhamdulillah. Sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya mai ɗorewa. Sosai na yi nisa a karatuna. Har gashi muna shirin sauka. Masoya na fito min, amma Allah ya gani. Ni dai babu lissafin aure a tsarin rayuwata. Ya Ahmad yana kula da ni sosai. Yanzu haka yana ta ƙoƙarin Baffa ya banni na riƙe waya, kuma bai ƙi ba. Ya ce amma na kula. Sosai muke shirin sauka Alƙur'ani. Baffa ya taka rawar gani sosai. Haka aminiyar arziki. Na ga soyayya sosai lokacin saukan nan. A ranar da dare Baffa ya aiko aka kira ni. Ba tare da fargaba komai ba na ji. Don na san ba wani laifi nake a yanzu ba. Har ƙasa na tsugunna na gaishe sa. Albarka ya samun akan karatuna. Sannan ya min magana da ta gaba. Da sai da na nemi nutsuwata na rasa. Yanzu miji nake son ki fita ki yi aure, Sumayya. Shi ne kawai abin da za ki ma. Duk da maganar ta zo min a bazata, haka na dake ban nuna masa ba. Shirin da ya ji na yi ne ya sake maimaita min magana. Ni kuwa tuni na tsandama kogin tunani. To Baffa, insha Allah. Abin da kawai na ce kenan. Sallama ta yi na tashi na fita. Ina fita na kira ya Ahmad a waya. Don wallahi hankali na a tashi yake. Yana ɗaga ni ce, "Ya Ahmad, Baffa ya ce na fito da mijin aure." Cike da tashin hankali nake magana. Nan na labarta masa yadda muka yi da Baffa. Rarrashi na ya fara yi yana kwantar min da hankali. Sai da ya tabbatar da hankali na ya kwanta. Sannan ya ajiye wayar. Bayan ya yi min alƙawarin zai zo gobe, sai mu ga yadda za mu ɓullo wa abu. Wannan ne ya ɗan kwantar min da hankali har na samu relief.
Washe gari ya Ahmad ya ƙaraso da yamma. Bai shigo gidan ba. Yana daga waje kawai ya kira ni a waya. A hankali na ƙaraso bakin motarsa. Ya dakto, ina wuni? Alhamdulillah. Buzuwa, kefa? Idanuna ne suka yi na rai na rai zan yi kuka. Murmushi ya ce, ya dai? Ganin yana murmushi ne yasa na fashe masa da kuka. Me abin kuka? Ya tambaya yana ɓata rai. Ina hawaye na ce, kana jin fa babba abin da ya ce. Bayan ka san ni ba tsarin aure a tare da ni, kuma ma ban ba wa kowa fuskar ya kula ni ba. Bari na kawo wa babba shi. Kaga kenan babu wanda zan kai wa babba. To masu saurare.